Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Asabar ɗin nan zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar aza harajin kashi 100 kan gungun ƙasashe tara na BRICS muddin suka yi gigin yin kafar angulu ga dala Amurka. Barazanar da yana kaikaitar ƙasashen nan ne na ƙungiyar ƙawance da ake kira BRICS da ta ƙunshi ƙasashen Brazil, Russia, India, China, South Africa, Egypt, Ethiopia, Iran da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Ƙasashen Turkiya da Azerbaijan da Malaysia ma sun aike da buƙatar zama mambobin ƙungiyar ƙawancen, yayin da sauran ƙasashe da dama suka bayyana sha'awar da ba za a bar su a baya ba. Yayin da dala Amurka ta yi fintinkau a kuɗin da aka fi amfani da su a duk wata harkar kasuwanci a duniya da ta sha tsallake duk wani ƙalubale kan alkadarinta, mambobin ƙungiyar ƙawancen ta BRICS da ma sauran ƙasashe masu tasowa sun ce sun gaji da babakiran da dala Amurka ta yi a tsarin hada-hadar kuɗi ta duniya. Wani hari ta sama da Isra'ila ta kai da ya rutsa da wata mota a zirin Gaza a jiya Asabar ya kashe mutane biyar da ya hada da ma'aikatan ƙungiyar nan mai zaman kanta ta Amurka da ke tallafawa da abinci, inda ƙungiyar ta ce tana nan tana neman ƙarin bayani cikin gaggawa bayan da sojojin Isra'ila suka ce sun kaikaici wani ma'aikacin ƙungiyar ne da suka ce yana cikin mayaƙan Hamas da suka kai harin da ya asasa yaƙin da ake yi. Kungiyar ta faɗa cikin wani saƙon imel cewa hankalinta ya tashi matuƙa game da harin ta sama, kuma sam ba ta da cikin sanin cewa akwai wani mahaluki a cikin motar da ake zargi da hannu a harin da Hamas ta kai na ranar 7 ga watan Oktoba a shekarar 2023. Ta kara da cewa tana aiki ba tare da cikakken bayani ba, ta ce za ta dakatar da ayyukanta a Gaza. Ko a farkon shekarar nan ƙungiyar bayar da agajin sai da ta dakatar da ayyukanta na dan wani lokaci a Gaza bayan da Isra'ila ta kai wani hari ta sama da ya hallaka bakwai daga cikin ma'aikatanta, mafi yawan su 'yan ƙasashen waje. Sojojin Isra'ila sun faɗa cikin wata sanarwa cewa wanda ake zargi da hannu a harin na ranar 7 ga Oktoba ya yi aiki da ƙungiyar bayar da agajin, kuma sun nemi manyan jami'ai daga al'ummomin duniya da mahukunta ƙungiyar agajin da su fayyace yadda aka yi hakan. A jiya Asabar shugabannin ƙasashen gabashin Afirka suka sake yin wani hubbasa kan batun samun zaman lafiya a gabashin Congo. To sai dai har yanzu buƙatar tasu na da rauni biyo bayan wani babban taron yankin da ya gaza samun halartar shugaban ƙasar ta Congo da barin zauren taron cikin sauri da takwaran shi na ƙasar Rwanda ya yi. Wata sanarwa bayan taro da aka fita a ƙarshen taron da aka gudana a asirce na al'ummar ƙasashen gabashin Afirka a Arusha ta Tanzania ta sanar da jaddada buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a gabashin Congo. Rikici ya sake barkewa a wani yanki mafi ganin bala'in tashin hankali a duniya da ke gabashin Congo, inda gwamnatin Congo ta zargi ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 da ke kisan kiyashin ƙabilu da ruwan da ke marawa baya a yankunan da ke da arzikin albarkatun ƙarƙashin ƙasa na kusa da kan iyaka da Rwanda. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya fice daga taron da aka gudanar jim kaɗan da kammala taron da aka gudanar a Arusha. Haka zalika ba wani bayani a hukumance da aka bayar dangane da rashin halartar shugaban Congo Felix Tshisekedi a babban taron. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. 'Yan gudun hijiran Rohingya sama da 100 da suka hada da mata da yara ne aka ceto bayan da jirgin ruwansu ya nutse a ruwan Indonesia, cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Asabar. Mafi yawan kabilar Rohingya musulmi na fuskantar gagarumar tozarta a Myanmar, inda dubbai ke kasada da rayuwarsu a duk shekara ta yin doguwar tafiya ta ruwa mai cike da haɗura zuwa Malaysia ko Indonesia. Faisal Abdulrahman na hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ya shaida wa kafan labaran AFP a ranar Asabar cewa sun karɓi rahoto daga gwamnatin gabashin Aceh da cewa yawan 'yan gudun hijiran ya kai su 116. Ya ce har yanzu 'yan gudun hijiran na nan a gabar kogi, ba a ma yanke shawarar inda za a nufa da su ba daga nan. Ya kara da cewa an samu jirgin ruwan na rubabban katako da ke ɗauke da 'yan Rohingya a daidai lokacin da rabin shi ya kusa nitsewa cikin ruwa nesa kaɗan daga arewa maso gabas na gabar ruwan tsibirin Sumatra. A ranar Asabar ne kafafen yada labaran cikin gida a Ukraine suka ruwaito Firaministan Ukraine din Denis Shmyhal na cewa filayen jirgin saman farar hula 15 daga filayen jiragen saman Ukraine ne aka lalata tun bayan da Rasha ta mamaye ƙasar a watan Fabrairun shekarar 2022. Ma'aikatar sufurin jiragen saman ƙasar ta Ukraine na da filayen jiragen sama na farar hula 20 da ta riƙa faɗi tashin ganin jiragen sun ci gaba da tafiya ta sararin samaniya, to amma akan tilas aka rufe shi. A halin da ake ciki dai, 'yan ƙasar Ukraine da ke son fita wata ƙasa tilas bi ta mota ko ta jirgin ƙasa zuwa ƙasashe makwabta domin shiga jirgin sama daga can. Ga waɗanda ke zaune a yankin gabashin ƙasar, sukan ɗauki kwana guda cir kafin su fita daga ƙasar ta Ukraine. Shmyhal ya ce Rasha ta kai hari kan tashoshin ruwan Ukraine kusan sau 60 a cikin watanni ukun da suka wuce.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirin matasa a duniyar gizo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin matasa a duniyar gizo, shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan kuma yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu duba yadda masana'antar man fetur na Najeriya ke shigar da matasa masu basirar kirkire-kirkire cikin ayyukanta. La'akari da yadda kamfanin NNPCL din ya kafa wani tsarin da ya yi wa take da War Room a turanci. Tsarin da ke kunshe da matakan aiwatar da ayyukan da aka saba da su da ma bin hanyoyin zamani wajen cimma nasara. A shekarun baya-bayan nan dai kamfanoni da dama na ba da mahimmancin gaske ga shigar da fasahar zamani wajen aiwatar da kasuwanci da cinikayya, tsaro da kare dukiya, tsare-tsaren ci gaban ma'aikata da dai sauransu. Bari mu fara da shimfiɗa akan matsaloli da fannin albarkatun man fetur ke fuskanta a Najeriya daga bakin ɗaya daga cikin jagororin masana'antar man fetur na ƙasar.
Sunana Bala Wunti, ni ne shugaban sashen sa hannun jarin tonon man fetur na NNPC. Alhamdulillahi, kamar yadda kika sani, in kina bibiyan abubuwan da ke faruwa a wannan masana'anta namu na fetur gabaki ɗaya a Najeriya, a za ki ga cewa mun shiga wani matsala daga can baya, wanda ya kasance a watan Jun na wannan shekaran yawan mai ɗin da muke tonowa ya yi ƙasa da miliyan 1.400. A wannan lokacin ne shugaban ƙasa ya ba da umarni wa shugaban kamfanin mai na NNPC, Malam Mele Kyari, kan cewa ya ɗauki duk matakai cikin gaggawa da zai tabbatar za a ƙara yawan man da ake tonawa, kuma ya ce kada a yi shi ya kasa miliyan 1.700 cikin ƙaramin lokaci. Bayan wannan ne shi shugaban kamfanin man NNPC, shugabanmu Malam Mele Kyari, ya zo ya kafa wannan gidauniya na yadda za a yi a inganta yawan man da ake tonowa. Wani sabon tsari ne wanda ya kasance an yi shi na yadda za a yi a ƙara man da ake tonowa cikin gaggawa. Daga watan shidan nan da muka fara wannan abun zuwa yau, mun tashi daga ƙasa da miliyan 1.400, yau har mun kawo miliyan 1.800 kowane rana.
A yayin tattaunawar cikin wannan shirin dai mun yi magana akan tsarin War Room, ko me hakan ke nufi, kuma wane tasiri ne yake yi ga aikin samar da kuɗaɗen shiga ga Najeriya. Ga bayani.
Kafin wannan tsari da aka sa shi a watan June, War Room da aka create, gas da muke yi yana kasance muna kira 5 BCF, BCF guda biyar da rabi kenan. To amma tun da muka fara mun samu ƙari sosai. Cikin turanci dai mun tashi daga 5.6 BCF of gas, to yau muna 7.2 BCF of gas. To wannan zai ba da dama masu neman iskan gas domin su yi taki, domin su yi duk wasu abubuwan yau da kullum na samar da lantarki, duka za su samu abin da su yi. Bayan haka ma wannan iska din na gas ya ƙara samar da gas din da babban kamfanin Nigeria Liquefied Natural Gas, masu sai da iskan gas a waje, za su samu. Duka zai karo kuɗaɗen shiga. So ba ƙaramin alfanu muka samu.
A makonnin baya-bayan nan wasu matasa sun yi muhawara akan yadda kamfanin NNPCL ke ɗaukan ma'aikata a dandalin sada zumunta na X, wanda aka fi sani da Twitter a baya, inda wasu suka yaba da tsarin kamfanin da suka ce ya ba da dama ga wasu matasa da ba su da uwa a bakin murhu aiki. Wasu kuma suka kushe su suna cewa wasu kalilan ne kawai suka samu wannan dama. Yanzu bari mu sake ji ta bakin Injiniya Bala Wunti. Yaya kamfanin NNPCL ke amfani da fasahar zamani wajen aiwatar da ayyukansa?
Duka wannan abin da muka yi shine muka ɗauko game da ke tambaya abubuwan fasaha muke kira technology, muka yi overlaying din shi. Technology ɗin nan ba wanda ba mu amfani da shi don samo da bayanai da sarrafa bayanai da kuma yadda za a yi amfani da wannan bayanin da aka samu domin a ɗauki matakai a yi maganin abu ba tare da ya lalace ba. Za ki ga alal misali muna da babban Ɗaki wanda muke kira command and control room a nan Abuja, muna iya ganin abin da ke faruwa a Fatakwal, ga abin da ke faruwa a Yenagoa, ga abin da ke faruwa a Bulunkutu da ko ina da gurin da muke ayyukan. Yana tattara mana bayanai, muna ganin shi kai tsaye. Bayan na kai tsaye, muna samun jiragen sama wanda ba su da matuka, wanda ake kira drones. Muna nan suna shawagi a sama a gurin da muke wannan aiki, suna tattaro mana bayanai. Kuma wannan bayanan shi ma na zuwa cikin wannan babban ɗaki na control room. Muna da whistle blower, masu kwalmata bayanai, wanda mutane za su iya kira direct, wanda in ka samu za ka ɗauki waya kai tsaye ka sanar da mu cewa ga abin da kake kallo. Kuma har ma mukan ba da mutane kyauta in aka samu labari mai inganta. Dukan muka tara wannan, sai mu tawo shi zuwa wannan ɗaki mu yi amfani da shi. Wannan abu ya taimaka mana ƙwarai da gaske. Ba za mu iya yin wannan abun ba in ba domin support ɗin da muka samu na gwamnati ba da kuma dukkan mutane.
Shin akwai matasa a cikin wannan aikin babban ɗaki da ka ambata?
Kwarai, alal misali, idan muka kai ki control room ɗin, shekaru mafi girma da wanda suke kula da shi shekara 38. A da yawa daga cikin su ba su kai shekara 30. Yara ne wanda su dama yan zamani ne. An ce wai karan bana maganin zoman bana. To mun gane cewa muna buƙatan wa'annan matasa, sannan muna buƙatan wanda suke da experience, wanda suka daɗe aiki irin mu kenan. To da tsaffi irin mu da wa'annan matasan muke haɗa kawunan mu muka yi abin da ya kamata mu. Alal misali, wannan control room da muke amfani da shi, mu muka yi da kanmu. Yau mun zo ƙasashe da yawa suna so su koyi yadda muke yi. To wannan abu ba za mu iya yi ba ba tare da yan zamani din ba. Kuma bayan haka, ina son sanar da ke, saboda wannan abubuwan da muke da samun ƙari da muke yi, da ki samu mun samar da matasa aiki na gaba gadi da yawan gaske, wanda da ba ma iya ɗaukan wa'annan ma'aikatan. Amma yanzu za ki samu kamfanonin da suke tonon mai duka suna ƙoƙarin ɗaukan ma'aikata. Yan kwangilan masu tonon mai din su ma suna ɗaukan ma'aikata. Bayan haka, kamar yadda kika sani, akwai ayyuka da yawa wanda sanadiyar mai din ake yin shi. Da aka samu in ka je gurin da ake sai da mai ɗin nan, akwai mai sai da abinci, akwai mai sai da ruwan sha, duka ana ba da wannan ayyuka. Kuma bayan haka, samun wannan ƙarin makamashi zai kasance yau idan kana da gurin yin aski ne ko gurin yin kitso na salon, da ka samu wuta. To muna kyautata zaton wa'annan abubuwan insha Allah tabaraka wa ta'ala zai inganta, kuma in ya inganta zai kawo sauƙin rayuwa, zai ba da dama ma matasa samu abin yi.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu lokaci yayi da za mu ji ƙarin bayani akan shin a cikin shekaru 2 da suka gabata nawa adadin matasa da kamfanin NNPCL ya ɗauka aiki.
Kamar yadda na gaya miki, saboda abubuwan da muke ci gaba, ya kasance muna da dama da za mu ɗauki irin waɗannan ma'aikatan. Alal misali, shekara 1 ko 2 da suka wuce mun ɗauki mutane fiye da 1,000. Duka wanda muka ɗauka ɗin nan yara ne ƙasa da shekara 28. Bayan mun ɗauke su, ya kasance muna tare da mutane yau wanda suna nan suna kirkire-kirkiren su, muna ɗaukan su, muna sauraron su, muna samun wasu abubuwa masu muhimmanci daga gurin su. Abinda muka gani mukan ɗauke shi mu yi amfani da shi ya taimaka mana. Da yawa daga cikin abubuwan da muka yi, wasu ne suka ba mu hanyar da za mu yi shi, kuma yawancin su matasa ne. Saboda haka, kamar yadda ƙasar nan Allah ya azurta ta da matasa, haka mu muke amfani da matasan nan. Suna nan a cikin harkar mu yau da kullum, kuma muna kyautata zaton cewa, kamar yadda kika sani, wai yara su ne manyan gobe. Dole ne mu kasance mun sasa tafarkin wanda za su kasance su ne jigogin wannan kamfani nan gaba.
Na'am injiniya, ganin irin bayanan da muka samu akan wata gidauniya da ka kafa, a matsayinka na babban jami'i a kamfanin NNPCL, me kake yi wa matasa a bisa ƙashin kanka ta wannan ƙungiya?
Eto, kamar yadda kika faɗi, Wunti Alkhairi Foundation foundation ne wanda Allah ya taimake ni muka yi domin mu taimaka wa jama'a. Babban abin da muke so mu yi shine akwai tafarki huɗu da muka ɗauka. Na ɗaya shine ilimi. Ilimi, mun yi imanin kan cewa ita ce za ta wayar da jama'a, ita ce za ta ba wa mutane hanyar da za su samu nutsuwa da ci gaba a rayuwarsu. Abu na biyu shine sana'a. Sana'a wanda muke kira entrepreneurship. Sana'a na noma ne, sana'a na kirkira ne, sana'a da zai ba da damar mutane su yi. To shi ma muna ɗaukan shi da muhimmanci. Abin da muke yi, muna koyar da yara hanyar basira, hanyar fasaha da wasu abubuwa. Abu na uku shine a karkaran mu yadda muka fito, sha'anin samun kiwon lafiya na da wahala. Yana ɗaya daga cikin tafarkin mu mu tabbatar mun kawo taimako na yanda jama'a da al'umma za su samu hanyar da za su samu kula da lafiyansu ingantacce. Na uku da muke da shi shine mu 'yan ƙasa ne, muna son mu bayan al'adunmu nan muna son fasaha. Saboda haka muna da cibiya da take kula da al'ada da fasaha a ciki. To wani abubuwa huɗu su ne abin da muke yi. Muna cewa a Wunti Alkhairi Foundation aikinmu ba zai kammala ba sai kowa ya sami ilimi ingantacce, sai kowa ya samu hanyar da zai kula da lafiyan shi, sai kowane matashi ya samu sana'a. A Wunti Alkhairi Foundation aikinmu ba zai kammala ba sai kowane matashi ya zama mai farin ciki da al'adansa. Muna son ya kasance al'adan mutum yana ɗabbakawa.
To wani shawara zaka ba wa matasa a daidai wannan lokaci?
To ina yawan gaya ma matasa kan cewa babban abin da ke gaban su shine su samu abin yi. Samun abin yi bai kasance dole sai ka je ka ɗauki aikin za a dinga biyan ka albashi. Kuskuren da na ga yawan mutane suke yi idan suka tafi makaranta, sun tafi ne akan cewa zuciyansu in suka tafi makaranta suka dawo za su samu aikin yi. Aikin yi ko a ina A duniya ba samun shaki. Abinda mutanen duniya suke yi shine in ka je kai karatun nan, ta baka basira, ta baka kai ma ka zo kai abin nan ɗinka inset, ka zo ka zama kai ne kake so a ɗauke ka aiki, kai ka zama kai ne mai ɗaukan aiki. To abin da nake ga mutane shine cewa ba lallai ba ne duka wanda suka fito daga makaranta ya sun yi aikin albashi. Akwai wanda za su je su fara kasuwancin su, su fara fasahan su, su fara abubuwan da suke sha'awa, wanda abin da suke sha'awa ɗin nan za su yi amfani da shi har ya zama ya ba su tafarkin zama na harkan kasuwancin su, wanda za su samu kuɗaɗen shiga na kansu. Saboda haka yaran mu dole ne ya kasance sun juya zuciyarsu daga zaman ma'aikata musu kamfani ana biyan su albashi zuwa su su zama su ne ma'aikatan da za su dinga ɗaukan.